Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 10 na marubuciya Rahama Kabir. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke gaya muku. Kaka ta sa Batul a gaba da faɗa tana cewa wace uwar za ta zauna ta yi musu a gida bayan sun haɗa baki sun kashe musu Hibba, sun yi sanadiyyar salwantar da rayuwarta, don haka ta tashi ta tafi gida. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kwafa kaka ta yi tana cewa in Baba ya shigo za ta faɗa masa ya kore ni na tafi gidana. Tunda ita ba na jin maganar ta, to dole ne na ji na Baba. Guntun murmushi na yi ina jinjina rikicin kaka da kullum yake ƙaruwa kamar wata ƙaramar yarinya. Baba ko da ya dawo bai yi faɗa ba domin ya goya mani baya na zauna. Don na fuskanci shi ma ya shiga damuwa sosai da rasuwar Hibba. Na tabbatar ganina zai ɗebe masa kewar damuwarsa. Haka ma na ci gaba da zaman gidanmu wanda ba na yin komai sai dai a girka na ci, sai kuma yawan ibada da na tsananta yi domin addu'ar Allah ya bayyana wanda ya kashe Hibba. Damuwa ta yanzu na rashin bacci ne da ba na samun yi. A lokacin ne nake shiga ƙunci kan mutuwar Hibba ke addabar zuciyata. Sai na ji gaba ɗaya ba na jin daɗin rayuwar, kamar na mutu nake ji na huta. Gashi kuma ya daina burge ni. Ko na yi kuka baya sanya na ji sauƙin raɗaɗin zuciyata sai in na yi karatun Alƙur'ani ko na kunna karatun addu'o'i a wayata ko nafila kafin nake samun kaina. Sai da rana nake rama baccin dare da ban yi ba. Al'amarin Habib kuwa ba ƙaramin farin ciki ya ji ba da Batul ta nemi zama a gidansu na tsayin lokaci. Hakan shi ne zai ba shi damar yin abin da yake so cikin sukuni. Don haka yana barin gidansu Batul ya isa gidan Umma. Ya sanar da ita yadda suka yi da Batul ɗin. Umma ita ma ta samu natsuwa da maganar auren, har ma har cikin ranta ba ta so a yi auren haka ba. Sai dai ba za ta so wannan damar ya kubuce mata ba tunda ta samu ya amince. Nan suka tsara yadda za su yi komai. Habib ya ce ba shi da kuɗi sosai saboda ko da bazawara ce dole a yi mata lefen abin da ba a rasa ba. Umma ta ce masa kar ya damu, ai Hajiya uwa ba ta da matsala. Ya yi abin da zai iya ƙarfinsa tunda ba wahalar haya a nan. A nan gidansa zai saka ta a ɗakin Hibba. A ɗakin Hibba tunda yanzu ta rasu. Dama ɗakuna ciki uku ne, ɗaya na Batul, sai na Habib, sai na Hibba da Allah ya yi wa rasuwa. Habib ya nisa yana cewa, Umma, haɗa lefe zai yi mini wahala, ina ganin zan ɗibi kayan da Batul ke sayarwa na yi kayan akwati da su, in ya so nan gaba sai na biya ta. A Habib, kar ka yi haka, ka zo ku samu matsala. Ya ce to Umma, wallahi ban da kuɗi, in ba hakan ne ba sai dai a ɗaga bikin nan da ƙarshen shekara, kin ga kusan wata 4 mai zuwa kenan. Ai kuwa ba za a ɗaga biki ba don na san halinka, kana iya cewa ka fasa. Ka yi amfani da kayan sai ka biya ta kuɗin daga baya, kuma ita ma za ka yi mata na faɗar kishiya. Umma, Batul tana da kaya, ba zan wahalar da kaina wajen yi mata ɗinki ba. Tunda sallah ƙarama ta kusa na yi mata da sallah. Kuma kin ga ni ne na ba ta jarin business ɗin da take yi, don haka ba za ta dawo kawo mani damuwa ba don na ɗibi kayan na yi amfani da su. Haka ne, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi, sai ka yi ƙoƙari ka je gidansu Saratu ku zanta tare da tsara yadda komai zai tafi cikin sauƙi.
Habibu ya ce mata to, kana ya ce zai aiko da naman miya yanzu in ya fita. Sai mata sallama ya wuce. Da daddare je gidan Saratu don dama ya saba zuwa, Umma tana aiken shi wajen Hajiya Uwa. Ya yi ƙauna almajiri ya kira ta, sai ga ta ta fito cikin wani irin kwalliyar shadda, fuskar ta sai sheƙin foda take. Ya tsaya yana kallon ta tare da jin wani abu yana yi masa yawo a zuciya. Tabbas Saratu ba mummuna ba ce, sai dai baƙa ce, amma tana da manyan ido da kuma hanci daidai gwargwado. Don haka ta cancanta ta zama matar shi, domin har ya ga ta fi Batul tsara kwalliya. Ko don ita ma tana da kyau ne, shi ya sa ba ta damu da ta yi kwalliyar ba, sai da ta matso gab da shi. Ƙamshinta ya bugi hancinsa, ya ja baya kaɗan yana sauke boyayyen ajiyar zuciya. Ya ja numfashi yana murmushi. Saratu ta yi far da ido, kana ta yi ƙasƙas da cingan da take ci. Habib ya wangala baki yana dariya kamar tsohon kwarto. Nan take ta ƙara tafiya da imaninsa, domin shi fa yana son mace wayayyiya wacce ta san kan duniya. Kuma ga dukkan alamu ya samu abin da yake so a wajen Saratu. Wato yanzu yake ƙara tabbatar da maganar Bahaushe da yake cewa gida biyu maganin gobara. In wannan ba ta yi ba, to wancan fa zai yi. Hakan yake, don haka dai in ya samu Saratu to ya gama cike masa gurbin abubuwan da Batul ba ta da su. Saratu ta ce cikin wata iriyar murya mai fuskar zuciya, ita ba shagwaɓa ba sannan ba kuka ba, ta wani maƙale ta kamar mai raɗa. Ya na ka zuba min ido kana ta kallo na kamar baka gane ni ba? Ya ce, ai na ga gaba ɗaya kin gama tafiya da ni ne, wato ashe duk wannan ni'imar ne Umma take hango mini ban sani ba. Gaskiya Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi da suka haɗa wannan auren. Ta ce amin, ni ma dai sun saka ni farin ciki domin sun sama mini miji ɗaya tamkar da dubu. Allah ya sa zan samu farin cikin da na rasa a gidan mijina na farko a gidanka. Saratu, ki saka ranki gidana tamkar aljannar duniya ne, don farin ciki zan shayar da ke kwanciyar hankali da samun nutsuwa fiye da yadda kike tsammani. Ta ce ina godiya masoyi, ya ƙarin haƙuri, ashe Hibba sa'i ya yi. Ya ce alhamdulillah, aiko Hibba lokaci ya cimma iyaka. To Allah ya ji kanta ya ƙara haƙurin rashi. Habib ya amsa da amin, kana Saratu ta ce. Su zauna a dakalin ƙofar gidansu, ya sauka daga mashin ɗinsa ya matsa suka zauna a dakalin. Nan suka soma hira sosai kamar dama can sun saba. Da yake Saratu idon ta buɗe yake, ta san kan duniya, shi yasa ta sake masa sosai suka yi hira, sannan suka tattauna maganar aurensu. Wanda suka yanke nan da sati 3 mai zuwa za a ɗaura, ta yanke masa sadaki 40,000. A haka suka rabu, kowanne da nufin zai sanar da iyayen shi. Bayan kwana 2, maganar auren Habib da Saratu ya yi ƙarfi, kamar yadda suka tsaida rana sati 3, haka iyayensu suka bari. An kai komai na aure don malam shi ne masa walicci. Habib ya kwashe atamfofin da Hibba ke sayarwa kusan guda 7 da leshi guda 2 manya da kuma shadda ɗaya. Sai takalma guda 2 haɗe da jakankuna, sai takalma wanda babu da jaka. Duk kuma na Batul ne na sayarwa. Sauran kayan underwears da sauransu ne ya ba wa su Salamatu kuɗi suka je kasuwa suka saya, aka haɗa akwati guda 2 da kit aka kai gidan Saratu. Duk wannan hidimar Batul bata sani ba, Tana gidansu tana hidimarta, kuma babu wanda ya bata labari, ko da yake babu yadda za ta ji labarin domin komai a sirrance aka yi, ba sanar da mutane ba. Batun 'yan sanda kuma Habib bai bari ba, yana ta ƙoƙarin leƙawa amma ba wani labari. Hakan kuma yana saka shi a damuwa, don da haka ne zai samu ya wanke kansa na kishiyar da ya yi wa Batul in an samu wanda ya kashe Hibba. Ana saura kwana 5 ɗaurin aure ya sa su Salamatu suka zo gidan shi suka yi ta yin kwalima, aka kwashe kayan ɗakin Hibba suka loda shi a ɗakin Batul suka rufe. Sai aka yi wa ɗakin sa da ɗakin Hibba fenti har ma da falo. Ɗakin Batul saboda kaya ya ce a bar shi tunda ba wani datti gidan ya yi ba. Don shekara 1.5 kenan da ya sa aka yi wa gidan fenti da gyara, yanzu ma don saboda amarya ta samu ɗakin ta fes ya sa shi yin wannan fentin. Sai yamma suka gama gyara komai suka tafi. Washe gari da aka kawo kayan Saratu aka jera mata ɗakinta, gado ne da wardrobe da kayan kicin da suka matsar da na Batul gefe suka jera na Saratu ita ma a cikin kicin ɗin. Dama ba kujeru, Habib ya ce ba sai ta zo da su ba saboda akwai a falon, kuma nashi ne ba na Batul ba, sai duk su yi amfani da shi. Haka suka gama jeran kafin kowa ya watse, sai zuwa ranar biki da za a ɗaura aure a kawo amaryarta ta tare a ranar. Al'amarin da yake faruwa a gidan Namir kuwa, da sassafe Amira ta tashi ta haɗa musu breakfast. Ta soya musu doya da ƙwai ta zuba a food flask, kana ta yi miyar albasa. Ta saka soyayyen naman ragon jiya a ciki. Ta juya a mazubi ta kai dining ta jera su, kana ta dafa ruwan Lipton da kayan ƙanshi ta saka a flask. Sai ta ɗumama sauran shinkafar jiya don da shi take so ta karya. Ta shirya komai a dining, sai ta koma ɗaki ta watsa ruwa, ta sanya doguwar jallabiya baƙa, ta ɗaura ɗankwali, sai ta tashi Hanifa daga bacci ta ce ta shiga bayi ta yi wanka, ta haɗa mata ruwa. In ta gama ta fito su karya, sai ta fita zuwa ɗakin da su Anas suka kwana. Ta kwankwasa, Anas ya buɗe, ta gan shi ma ya yi wanka ya sauya kaya. Ta gaishe shi kana ta ce su fito su karya. To ya ce, kana ta juya. Ta nufi falo ta zauna a kushin tana jiran su. Ta kunna TV tana kallo, sai ta ji takun takalmin Safina tana saukowa daga step. Ta waiga tana kallonta. Atamfa ce ta sanya, riga da siket, ɗinkin sun matse ta sosai don straight skirt ne. Kuma an yi masa tsago har zuwa ƙaurinta. Sai riga da aka yi shi fitted, sama ya kama ta sosai. Sun fito ƙasar rigar kuma ya buɗe, an yi mata nan donut. Ɗan kwalin ta ɗaura shi irin ɗaurin nan da ake kalmashe shi a fito da goshi. Tsakiyar kai kuma a buɗe, sai jaka da takalmi iri ɗaya, tana riƙe da key a hannunta, ƙamshinta nan da nan ya cika falon. Amira sai da ta ga ta sako ta nufo ta, ta yi saurin kawar da kai tana jin wani faɗuwar gaba don abin da ta yi wa Namir jiya ya saka mata tsoronta sosai. Don ta kula san ba ta da mutunci. Safina tana ƙarasowa ta tsaya a tsakiyar falon. Amira cikin sauri ta ce, "Anti, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya, ni zan fita, zan bar ku da yayanku, sai gobe insha Allah zan dawo." Ta ce, "A da lafiya. Sai dai ba na son rawar kai, ki gaya wa ‘yan uwanki ban da ɓarna, ba na so na dawo na tadda gidana ba yadda yake ba." Ta ce, "Insha Allah za mu kiyaye," cewar Amira. A lokacin ne Namir ya sauko yana bin su da kallo, Safina tana ganin shi ta kaɗa kai ta nufi fita daga falon. Sai ya bi bayanta da sauri suka fita tare. Sai da suka isa wajen motar ta ta tsaya tana buɗewa Namir. Namir ya ce cikin damuwa, "Safina, yanzu kin gwammace ki bar gidan nan akan dalilin da bai taka kara ya karya ba, ba ma wannan ba. Kina nufin a haka za ki fita ko gyale ba ki ɗauka ba?" Kallon shi ta yi ta ce, "Yau na saba fita da shiga irin wannan? Namir, ya kake neman sauyawa ne lokaci guda?" To haka dai niyyar fita, kuma maganar abin da ya faru jiya, ai na gama magana a kan shi, ba na son mayar da hannun agogo baya. Ya ce, "To Allah ya baki haƙuri, na kula haushi na kike ji har yanzu. To yanzu gidan zaki wuce kenan?" Ta ce, "Eh, amma sai na biya supermarket na yi wa Abdul siyayya." "Ok, amma da kin jira na shirya sai mu fita tare na sauke ki a gidan na duba Abdul ɗin. In ya so in za ki dawo sai ki kira ni na zo na ɗauke ki." "Ba zan iya jira ba, kuma koyaushe za ku iya zuwa, ba lallai sai yau ba, ni zan wuce, ba na son na ɓata lokaci." "Ok, ki gaida su Mommy, sai na shigo." To, ta ce masa, kana ta buɗe motar ta shiga ta zauna. A kan idonsa ta kunna motar ta cilla ta ta bar gidan, dama mai gadi tun ya buɗe mata gate don kar ya yi laifi. Sauke ajiyar zuciya Namir ya koma ciki ya same su gaba ɗaya sun fito. Suka gaishe shi kana suka nufi dining, har da shi suka karya hankali kwance. Sai dai Namir zuciyarsa baya cikin sukuni na fargabar zafin kishin Safina. Damuwarsa in ta san maganar aurensa komai ma zai iya faruwa. Amma har cikin ransa ya ji daɗin tafiya gidansu da ta yi, saboda zai samu damar sakewa da Amira su yi maganar aurensu ba tare da fargaba komai ba. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.